A nan kuma Malama Khadija Idris, DCG Women ta hukumar Hizba, ta yi kira ga mata da suke fita zuwa ga sallar tarawih, inda suke kafa fikewa da yin wasu al'amura na daban, wanda ta bayyana cewa su yi amfani da wannan lokaci domin samun yardar Allah da kuma kaucewa fushinsa a wannan wata na azumin Ramadana. Wakilinmu Umar Adam Rano na da ci gaban wannan labari.
Wannan kuskure ne, duk da cewa matan da suke ware wannan wata su girmama shi da barin abin da suke yi, ya kamata a ce wannan abin ya koyar da su darasi gaba ɗaya a rayuwa, domin shi Ramadana makaranta ce. Sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallam, idan Ramadan ya zo zai ƙare, mazansu da matansu kuka suke, suna baƙin ciki saboda watan rahama zai tafi. Kuma wata ne da yake amfanin darasin da yake cikin koyar da yunwa da kamewa da aka ce Allah shine al-imsak, shine kamewa da barin ci da sha da sharholiya da dukkanin wani aikin banza. To amfaninsa ka koya, ka koyi darasi har bayan Ramadana kai. Amma ga matar da take sassautawa mijinta da Ramadana, na farko za mu gode mata akan sassautawa ma da ya samu ta Ramadana. To sannan na biyu kuma muna jan hankalinta da cewa lalle ta siffantu da halaye na mata salihai, wanda su a dawwamarsu cikin kyautata maza suke, ba sa ware lokaci su bar lokaci. Kuma game da 'yan matan da kike magana cewa ko ragowar mata masu shaye-shaye ko wata al'ada ta bin maza ko akasin ma bin maza masu yawon ƙawance da shauransu, suna bari a sha ruwa sai su yi, wannan kuskure ne. Watan gaba ɗaya Allah ya magana, kuma shi wannan watan Ramadana ma daransa ya mafi daraja akan ranarsa. Ranarsa bauta ake, daransa kuma a shi ne daren Allah ya saukar da Alƙur'ani.